Kina abin eh? Mara kunyan yarinya. Eh? Dan ba ki da kunya ni ki zo ki je kina gaya ma babanki abin da na ce? Wato ke ga ki munafuka ko? Kin je kina faɗa masa, to kin gaya mishi ya zo ya kashe ni kenan.
Wallahi mama, ba ni na gaya.
Ba ke kika faɗa ba, wa ya faɗa masa?
Wallahi Harazimi ne, mama.
Ai Harazimi ko? Wai shi munafiki ko algungumi. To zai zo ya same ni. Munafiki kawai mara kunya. Shi ne Ba zan yi haƙuri ba, kuma Harazumin zai zo ya same ni da shike shi ya zama munafiki ne algungumi, mai hada rikici ko mai hada husuma ko, wallahi zai zo har gidan nan ya same ni, kuma zai ga abin da zan masa.
Dan Allah ki haƙuri.
Kuma bara ki jin gaya miki, gidan nan wallahi sai kin bar shi. Kina so ba kya so sai kin bar wannan gidan. Dan ki jin gaya miki.
Dan Allah mama ki haƙuri.
Gara ma ki ma daina bata bakin ki, tun kina wannan bana haƙuri ma kina bata ma kanki lokaci ne, kuma kina bata bakin ki ne. Wannan haƙurin da kike bani ba zai taimake ki ba. Tun muna mu biyu kina son kanki da lafiya da zaman lafiya, ki tattara ina ki ina ki bakin ki alaikum ki ƙara gaba. Na gaya miki, idan kuma baki tafi ba, wahalan da zaki ɗanɗana a gidan nan wallahi sai kin gwammace kiɗa da karatu. Na gaya miki. Ki rufe mu baki kan mara kunya kawai. Shi kuma baban naki da ya ɗaure miki gindi zai zo ya same ni. Da yake wani magana har ki je ki haɗa baki ke da Harazimi, zai zo ya same ni a nan gidan. Munafiki sai ya dinga magana kamar wani mutumin kirki. Duk ina daidai da ku.
Daɗi. Ina jin daɗi saboda na gagara, na zama shahararre, kowa tsoro na yake. Ƙarshen jin daɗi shine ranar da zan kawo ƙarshen baban jagwa da mai sammatsi.
Kuma da sannan hakan ka za ta cimma ruwa.
Sa yi ma mai gida.
Wannan tausan tana biya kuwa?
Over.
Ya kamata a ce a man kyautar ɗan bansuru da uwarsa, mai gida.
Babu ranar jin daɗi da farin ciki irin ran da zan samu damar na kashe baban jagwa da mai sammatsi. Shine zan yi caji hankali na a kwance. Zan so a ce kowa ya mutu, a ba mu mu kaɗai a cikin duniya da ni da ku ta jin daɗi.
Musamman ma daga ni sai kai wallahi.
Ba wai ba ne nawa.
Daga shi kai sai shi, ni kuma ɗin fa.
Kai ma kana gefe na, da kai za mu mutu.
Ka ce za ta fashe.
Duniya. Kai uban tafiya.
Ha?
Ni ban ga jajayi ba ne a gefe na, lafiya?
Mana aikin gafara mai gida. Kwana biyu ɗan uwan mahaifinsa wanda yake zaune a gidansa shine bai ji daɗi ba. Dalilin da ya sa baka gan shi ya biyo ta yanki ba kenan. Na tabbatar da cewa yana nan tare da shi. Ka ja kunnen mu akan cewa duk abin da za mu yi mu dinga tunawa da martaban mahaifa. Ai mana aikin gafara.
Haka yake mai gida. Ai abin da ya sa ba mu gaya ma ba, saboda ni na ga yau kana cikin caji ne. Shi ya sa ba mu ce ma komai ba mai gida.
To ai sha ba shashanci ba ne.
Ai ba ne mai gida.
Ina sane da abin da nake, koda na yi caji ina sane da kowa a cikin yarana. Duk wanda na juya na gaban gani ba, na san ina ya je, sai na ji dalili.
Haka yake mai gida. Sa yi ma.
Ba za ka gane haka ba sai an kawo warin su mummuke. Za ka ga yadda nake fulla wuya.
Da gaske ne mai gida.
Sai ka sha mai gida. Girman ka ne. Ƙara sararawa mai gida.
Yalo, ba na jin kana kawo gaisuwa, ya aka yi ne?
Allah taimaki mai gida. Yanayin tsaron gurin ne sai ana tattara hankalin guri ɗaya. A wuce haka mai gida.
Kai kuma ba.
Allah ya taya maka oga, muna nan muna jira.
Sarki duniya na gagara.
Gida, mai gida, akwai matsala.